Youth za su samu aiki. Secondly, za mu yi boosting economy namu, mu ma zai haɓaka. Yanzu ba VAT kan VAT ake ta hatsaniya ba tsakanin Lagos, abin nan, Rivers da federal government. Me yasa? Saboda ai in suka janye wannan kuɗin, kaga ƙasashe kamar Katsina, Jigawa misali, to su Sokoto, ba a ma san ina za a same su ba. To ana nan ana ta kikikaka, ana ta kikikaka. To mu kullum ba mu da tunani, sai dai mu zama kawai liability. Yanzu ɗauki tumatir for instance, inda muna da wide thinking, tumatir mu muke producing ɗinsa, sai mu ce to abin da zai faru, mutanenmu suna kai shi kudu, akan salwantar musu da dukiya, akan kakkashe su. Gwamnonin nan sai su taru, sai su ce to yanzu mu nemi wani wuri, tun da ba mu da processing company in bacin wanda Dangote ke ƙoƙari yanzu a nan Kano zai yi, mu samu wuri da dankali Irish da wannan tumatirin mu nan zai zama depot. Duk ɗan yankin nan da aka samu ya ɗauki wannan abu ya fita da shi at his own risk. Muna da dabbobi, yanzu ba open grazing shi ma ana ta hayaniya kansa ba? Wasu sun yi bani har sun yi passing abin nan bill, ba su yarda da shi ba da sauransu. Duk sai mu zo mu killace jama'a, sai mu ce to gashi, duk wanda ke son tumatir, wanda ke son dabba, yake son hatsi, ga kasuwanni wuri kaza, ga kasuwanni wuri kaza, ga kasuwanni wuri kaza. To akwai incentives da za mu samu, on countless incentives za mu samu kan waɗannan abubuwa. The economy namu zai zama empowered, yaranmu za su samu aiki, ga abubuwa, so many things za mu samu. Ka tafi Aba ka ga ko Imo, mutanenmu suna ba mu labari, in ka je da kaya yanzu ba naka ba ne, wanda zai sauke maka Inyamuri ne, kuma in sun ce 1,000 ne kwando, haka zaka biya, baka da choice. To me yasa zaka zama slave while you are free? Kai ɗa ne ‘yantacce amma ka zama bawa. Kuna ko fahimta? To duk waɗannan abubuwa, kasala da gajiyawa shi ya haifar mana da waɗannan abubuwa. Saboda in an tattaru an yi waɗannan abubuwa, mutanenmu za su samu sauƙi, kuma za su san lallai lallai mu muna da muhimmanci. Amma yet to understand, za a kashe mu, a ƙona motoci, a yi kaza, a yi kaza, ba mu da choice. A beggar has no choice. Gobe za mu sake ɗauka mu tafi, su kashe mu. Yanzu sit at home da ake yi, motoci na wannan yankin nawa aka ƙona da dukiyoyi? Na ji Umahi, gwamna ina ne, yana cewa every sit at home, South East na losing 10 billion. Ashe kenan kusan virtually su suke controlling economy din ma kenan. To me yasa ba za mu yi tunani ba? Kasala da kasawa da wasu abubuwa sun zo sun kadan da nemo. To matuƙar ba mu canza tunani ba, to haka za mu ta tunanin mun yi karatu, haka za mu ta tunanin mun waye. Yanzu ka duba masara misali. Masara tsakanin Lere da Saminaka ba waɗanda suke noma masara irin wannan yanki, amma ba mu da processing company. Masaran nan da shi ake yin cornflakes, da masaran nan ake yin biscuit, masaran nan ana yin sweet da shi, masaran nan ana yin abincin kaji. Amma as a result of our failure, ba mu da processing company da zai iya jirkice abubuwan nan, sai mu ɗauke ta gundarinta, sai mu miƙa masu, sai su yi mana biskit, su yi sweet, su yi chingom, su abincin kaji, sannan sai mu koma mu saye shi at a higher rate, mu sake dawo da shi. Wani irin tunani ne wannan? Ban san ko I'm making sense ba. Kuna fahimta maganganun nan kuwa? To duka waɗannan abubuwa kasawa ce da rashin hange shi ya jefa ainihin al'umma cikin halin da ake ciki a yau. Sai ka ga matashi ya koma yana tunanin ya zama ɗan ta'adda, ya koma yana tunanin ya kisa. Jiya ina faɗa kan mimbari, akwai yaron da ya taɓa zuwa ya same ni, tela ne. Wata rana yana tsaye a kasuwan barci traffic, sai ya ji an kira shi a golf. Sai ya ga ashe a wani abokinsa ne da suke ɗinki for quite long of time haka suna tare. Sai ya sako shi abokin da jaka, yana jan jakan, jakan na jan shi. Sai ce, "Wani kana ina ne?" Ce, "Ina nan shago da ka sani har yanzu ai Ni ban bar sana'a ba. Kana ɗinki? Kai, shi yaron ke gaya mai ce sun rabu kusan shekara 9 zuwa 10 da wancan. Allah ya gaishe ka, ai ni tuntuni na watsar da ɗinki, ai ɗinki ya zama wani old history a wurina, tsohon tarihi. Sai ce malam, sai ya zage jaka, kuɗin da na gani za su kai karanci miliyan 10 a jakan. Sai ya zaro 20,000, sai ce mu ga wannan. Shi ai ni na bar ɗinki tuntuni, na samu sana'a. Allah ma ce ai ni Allah ya mu alam nashra. To me kake yi? Kidnapping muke. In kana so ka zo ka join namu, wallahi malam, within shortest possible time zaka zama abin da zaka zama. Kuɗi ne malam yanzu da gidaje nake juyawa yanzu. Waɗancan da ka gansu duk tafiya mu ɗaya. To abin da nake so in pointing, kasala da gajiyawa da kasawa, matuƙar waɗanda suke da dama da madafin iko a hannunsu ba su hangi waɗannan matsaloli ba, to idan matsalolin suka ɓalle, Allah kaɗai sanya za yi. Ina faɗa da'iman, idan kana cikin rufin asiri, kar ka yi ignoring poor people, waɗanda suke cikin talauci, saboda ƙarshen abin da kake da tunani, ɗanka zai ci mai kyau, ya sa mai kyau, ya je makaranta mai kyau. To in baka zo ka taimaki waɗannan talakawa ba, ba za su bar ɗanka ya zauna lafiya ba. Ita ce matsalar da muke fuskanta. Matsala ta biyar, alghafla, rafkana. Muna da rafkanuwa. Abinda nake nufi da rafkana, wato ba mu da hangen abin da zai je ya dawo. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la yuldaghul mu'minu fi juhrin marratain, ba a ɗallin mumini a rami sau biyu. Yanzu mu duba abin da yake faruwa. Jiya EFCC chairman Abdulrashid Bawa ya fito yake cewa wallahi da zan fallasa sponsors na banditry sai mamaki ya kashe mutane, kuma wallahi zan faɗe su ko da zan rasa raina. Kun ji wannan magana? Jiya ya faɗi wannan magana. To abin da nake so in faɗa, rafkana, muna da rafkanuwa. Rafkanuwa in the sense that wannan abu an yi shi, ana ta yinsa, ana yinsa, ana yinsa, har yanzu a ce mu mun rasa madafa da za mu kama. Kaɗan kaɗan abin da ya fara. An fai zamanin da ban san wannan area ba, a yankin mu can na Tudun Wada, Sabon Gari, ba da ko Kurmin Mashi, waɗannan wuraren kullum sai an kashe mutum. A 2014/15 kullum sai an harba da bindiga, ana biye da kai, bi ake, bi ake, sai ka ji kawai a kai kai ko ƙahon zuciya pap, ai wani harbe shi. To rafkanuwa irin tamu, mun kasa teaming up, mu tattaru mu dunkule mu gane wai wannan abu daga ina yake, tun abun ma yana ɗan ƙanƙani a lokacin nan. Su waye suke wannan aiki? Wa ya sa su? Daga ina suke? Mun kasa bin abin, sai dai kawai a ce an harbawa ne. Akwai ran da muka zo muna karatu a wata makaranta ana kiranta Almarkazul Islam, Almarkazul Islami. Muna karatun muka dinga jin bindiga. Ashe wasu ne suka shiga gidan wani mutum suka harbe shi, bullet kusan shida ko bakwai. Ina karatu na ce musu kamar ina jin harbi ba. Aka ce eh, wasu ka ce harbi, wasu ka ce a ba harbi ba ne. Shi kai wannan harbi nake ji. Ashe wani aka kashe kusa da mu. Sati 2 bayan haka muna dai wannan wurin, muna barin wurin sai aka dinga kira na, malam ka isa gida? Na ce eh, ina dab da gida. Ce to alhamdulillah. Me ya faru? Ai wurin nan da ka bari yanzu is on fire, wuta, an kashe 'yan sanda flat mutum uku a wurin. Kuma na wuce su kamar za su tsaye da ni a mota. Na ce eh, officer, ina gajiya, na wuce. Wai ashe gawawwaki ne muka salama da su. To abin da nake so in nuna, duka irin waɗannan abubuwa da suka taso suka taso har yanzu ana ta mana, ana ta mana, amma mun kasa ɗaukan mataki saboda rafkanuwa irin nan.
Wasu ku sun sani anan akwai ɗan majalisar da ya faɗa last month, ya ce ya samu daman shiga wani ad hoc committee su binciki menene matsalar Jos. Sai suka samu abubuwa guda uku zuwa hudu. Abu na farko, sun samu existing factory na ammunition wanda ake yin bindigogi a Jos in connivance da Israel. Israel su suke da wurin. Ɗaya kenan. Abu na biyu, suka zo suka gane cewa ɗan majalisa fa a fadan majalisa yake wannan magana, ya ce na san cewa ina pushing life into danger, amma gara in mutu Nigeria ta succeeding. Abu na biyu, mun zo mun gane cewa akwai mutum 300 da aka yi training ɗinsu a Israel, suna da hannu cikin waɗannan abubuwa. Abu na uku, akwai containers guda shida wanda makamai ne shaƙe da muka bi, muka bi, muka bi, sai muka samu akwai high profile politicians, they are behind all these containers. Ya ce ina da document gashi sa, in kana so zan baka. Me ya faru? Sai dai a tebur kawai an tashi a yi magana. To wace irin rafkana ce mu muke da ita da ba za mu dawo hankalinmu ba? Ana ta yanzu ga abin ya taso, fitina dama haka take faruwa. An lugudan wutan da ake dole yanzu a Yobe, ina jin kuna ta jin ana ta sa'in sa tsakanin NAF da mutanen ƙauye, sun shiga sun yi lugudan wuta, abin haya shafi 'yan ba ruwanmu. Dama ƙarshen al'amari haka yake faruwa. To dole ne rafkanuwa da muke ciki ya yi tsawo. An yi wannan abu ɗaya, an yi shi biyu, an yi uku, an yi hudu, amma ce har yanzu muna bacci, ba za mu farka ba jama'a. Matsala ta shida shine at-taswif wa tamanni, jan kafa. Za mu yi, za a yi, za mu yi, za a yi. Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Wani mutum ya zo wurin Muhammad ibn Sirin radiyallahu an, wanda yake mutum ne ya shahara da fassara mafarkai. Sai ce mashi ra'aituni asbah fi ghairi ma, sannan wa atiru bi ghairi janah, na ganni ina iyo ba cikin ruwa ba, sannan na ganni ina tashi babu fuka-fukai. Da Allah ka bani fassara, menene zaka ce da ni? Sai ce da shi innaka rajulun kathirul amani wal ahlam, kai mutum ne mai yawan burace burace, buri ne kawai a cikin zuciya amma babu aiki. Shine halin da muke ciki a yau. Za a yi, za mu yi, za yaushe? Yanzu ka duba Lagos alone, ita ce ta biyu bayan South Africa economy a Africa. Sannan Lagos yanzu single-handedly can decide to be on her own. Misali inda za a ce wai yadda ake ihu cewa wai a rabu, a rabu, a rabu, ita kanta al'umma ce guda. Saboda nan sai dai a ce kawai federal capital, amma abubuwan da suke ƙunshi a can din babu a nan. To yaushe za mu yi? Za a yi, za a yi, za a yi. Yanzu ka duba wani analysis da aka yi, waɗanda suke da matatun rijiyoyin mai a ƙasan nan da yawansu masu kallon alƙibla ne, masu wanke damtse ne. Kuna fahimtar yaran?